Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mana Hanya, za a ji yadda a makabartar Ɗan Maliki da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso aka hangi wata mata ta laɓaɓa cikin makabartar tare da binne wata gundumemiyar laya da kuma wasu kwaikwayen zabi.
Wata mata aka samu ta zo ta haka kabari ta binne wasu kwaikwaye guda uku da wata takarda da rubutu a jiki.
Shugabanni, don Allah su taimaka su gine mana wannan makabarta.
Sannan za a ji yadda kallo ya koma sama bayan da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba da umarnin a shashafa jan fenti a gine-ginen da ke a badalar hauren wanki zuwa hauren shanu, alhalin kuma tuni kotu ta ce kar a yi hakan.
Kotu ta hana gwamnatin Kano yin duk wani abu ko shiga ko tabawa duk wani abu da ya kasance mana barazana, kotu ta hana. Akwai gidajen ma da kotu ta yi wa KNUPDA tara na zuwa da aka shafa musu jan fenti. To mu ban san me muka yi ba.
Haka kuma a rahoton Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu za a ji yadda wata budurwa ta ce tana laliban mijin aure a saboda yadda ta ga samari sun dakata da zuwa wurinta a saboda kurum tana da haƙora gatso.
Haƙorin ne ya ɗan yi gaba guda biyu, shi yasa.
Kamar gibi ne da ke?
A'a, kamar dai wanda ake cewa dai gatsa dai. Gatsu wanda Allah ya zaɓan min ko saurayi kuma dai wanne na gari dai nake fata Allah ya kawo.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda a gaida ɓarayi suka tsugunar da 'yan kwamitin tsaro sama da biyar bayan da suka riƙa yaudarar su suna yi musu tara-tara cikin dare.
Za ka suna kan ɓarawo ɓarawo, wallahi na fito na kawo gudun ma suka sa kokara da adda suka sassare mu.
Yana zuwa da ya fara lanka mun kokara aka na yi ihu da haka na juya da gudu na koma gida.
Sunana Rabi'u Sadauki Kura wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka tunda an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda har yanzu ashe tula bai rabu da kalaya ba, inda wasu magidanta tsofaffi maza da mata da ke aikin share tituna daban-daban a nan birnin Kano suka yi kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya cika alkawarin da ya yi musu na biyan su haƙoƙinsu na wata da watanni.
Ma'aikatan shara ne daga Rimasab shine muka zo dan Allah gwamna, mun zo ka taimaka mana, ka agaza mana, gwamna mai adalci. Taimakon da muka zo kai mana, ka ba mu haƙƙinmu. Mun yi taro mu da kai, muna da marayun 'ya'ya, muna da gidan haya, ga damuna, ga yanayin rayuwa, ga makaranta. Don Allah ka taimaka mana. Kai mun yi taro mu da kai, ka ce nan da kwana 2, to kuɗi har yanzu ba su zo hannunmu ba. Kuma cewa ake yi an biya 'yan shara kuɗinsu, mu kuma ma'aikatan sharan Kano gaba ɗaya ba wanda aka ba kuɗin shi.
A baya-bayan nan ne dai gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba da umarnin a gaggauta biyan kuɗaɗen alawus alawus ga jami'an da ke aikin share tituna a birnin Kano. Amma ai ba gwamna ya gana da ku a coronation ba, ita a je a biya ku a warware matsalar.
To gaskiya gwamna ba a ba mu kuɗin mu ba, tunda har 3,000 3,000 aka ba mu, mu je mu sha ruwa a hanya, mu hau mota. To gaskiya ba a ba mu ko sisi ba daga ba wannan 3,000 3,000 da aka ba mu ba, ba a ba mu ba. Dan Allah dan annabi.
Kuka sani to ko ƙoƙari ake yi a dan tantance ku sannan a zo a sallame ku?
To ai an tantance mu, mun kai takaddun mu har akawun lamba aka sake mana. To gaskiya har yanzu ba a ba mu komai ba.
Hakanan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya musanta cewa ya ba da umarnin a sallami wasu daga cikin masu aikin share titunan da ya gada daga gwamnatin da ta gabata, inda ma ya ce ba shi da burin hana kowa neman abincinsa.
Wallahi muna cikin halin kaka na kan saboda tsadar rayuwar nan, abin da za mu ci ma wallahi wahala yake mana. Ga nisan gurin aiki, tun wancan karin da aka biya mu wata 4 40,000 40,000 har zuwa yau, mai girma gwamna mu da mu yi magana ya ce ya ba da kuɗin mu, bai taɓa riƙe mana ko kwabo ba. Har zuwa wallahi ko kwabo ba mu gani ba. Mai girma gwamna ce mu je mai haƙuri, har ya ba mu tukuicin 3,000 3,000 ce mu shiga mota. Amma wallahi har zuwa yanzu dan zago ko kallon mu ma bai, in ka zo gidan rediyo ma kai magana sai ce bai san ka ba. Kuma a gabansa mai girma gwamna ce shi bai dakatar da kowa ba, bai hana, bai taɓa riƙe kowa salarinsa ba da rana ɗaya.
Shin ko a ina gizo yake sakar?
Ahmadu Haruna Ɗanzago shine shugaban hukumar kwashe shara da kuma tsaftace muhalli a jihar Kano. Na tuntuɓe shi, sai dai kuma hakan mu ya citira. A don haka sai a biyo mu idan har ya aminta ya yi magana da mu. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mana Hanya za a jiyar da a makabartar Ɗan Maliki Cika Sarari da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso aka gano yadda wata mata ta laɓaɓa cikin makabarta tare da binne wata gundumemiyar laya da kuma wasu ƙwaiƙwayen zabi. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa titin BUK da ke a nan birnin Kano, inda masu gine-ginen da ke a daura da hauren wanki har zuwa hauren shanu suka wayi gari da yadda ma'aikatar ƙasa da sufiyo ta jihar Kano ta shashafa wa gine-ginensu jan fenti tare da basu umarnin dakatawa, alhalin a cewar su tuntuni kotu ta haramta wa kowace hukuma da ma ma'aikatar gwamnati yin kutse ga gine-ginen nasu har sai ta kammala sauraron ƙarar da masu gine-ginen suka shigar gabanta. Sama'ila Bello yana daga cikin mambobin ƙungiyar waɗanda suka mallaki gine-ginen da ke a daura da titin BUK har zuwa hauren shanu a nan jihar Kano.
Kuma wannan guri da muka mallake shi, mun mallake shi ta hanyar da ta dace. Kuɗi muka juya muka samu riba, Allah Ubangiji kuma ya taimake mu ya mallaka mana guraren nan. To amma har kullum maganar da ake, ana maganar cewa za a tada badala. Badalan nan kuma an zo an ware iya wasu gurare cewa nan ne badalar Kano. Babu badalan nan ma kwata-kwata. Badalan nan ina gaya ma ko wata 2 ba a yi ba a nan gun da nake aiki, an zo an samu wata yarinya da atamfarta da komai an kashe ta an yadda ita, wallahi al'azimi. Ko mutanen Kano ba wani magana badala ce yanzu a gaban su. Ka zo ka tada badala, ana shaye-shaye a gurin nan, ana kidnapping, ana fyaɗe, ana kisa, ana ƙwacen waya duk a ƙasan badalan nan. Ko badalan da yake gani an zo an tada ita ma babu. So duk gidan da kake yake cikin birnin Kano, in dai ginin ƙasa ne, da ginin badala aka yi shi. Mutane ne wanda suke zuwa jakuna suke sassaƙe badala, suke shiga su je su tada bulo kuma su yi ginin su. To already kuma gwamnatin an riga an gaya masu ana gaban shari'a, kuma ina tunanin ko kuma abin da kowa ya sani ne, ita wannan gwamnatin ai kotu ce ta kawo ta. Da babu shari'a kowa baya zaman doka, shikenan sai zo ya abin da yake.
Ƙungiyar masu gine-ginen sun yi zargin cewa gwamnatin jihar Kano ta sanya gilli a matakin da ta ɗauka a kan gine-ginen nasu.
Badalar Kano a zahiri kowa ya san daga Ƙofar Mata ta fara ta dire ta kewaye Kano gaba ɗaya. To amma idan dai ba da wani abu ake nufi ba, ba za ka zo ka ci ka ware fulotai guda 50 ko guda 60 ka ci sunan ne badalar Kano.
Shi ma Ayuba Sani Uba na daga cikin waɗanda suka mallaki gine-ginen a hauren wanki da kuma titin na BUK, sun koka da matakin gwamnatin jihar Kano ta ƙarƙashin ma'aikatar ƙasa da sufiyo cewa an soke takardar mallakar filayensu da suka yi gine-ginen.
Wata takarda da muka ga tana yawo cewa kwamishinan ƙasa da safayo ya yi revoking ɗin gidajenmu da suke bayan makarantar legal. To shine abin da ya ɗaga mana hankali domin mu tambayi gwamnati me dalilin yin haka. So da mu dai mun san ba haka doka ta ce ba.
Ƙungiyar ta masu gine-ginen a hauren wanki ta ce tun da farko batun suna a gaban kotu wadda ta hana gwamnatin Kano ko wata ma'aikata daga gwamnati yin kutse ga gine-ginen har sai bayan kotu ta kammala sauraron karar da aka shigar gabanta.
Kotu ta hana gwamnatin Kano yin duk wani abu ko shiga ko taɓawa, duk wani abu da zai kasance mana barazana kotu ta hana. Akwai gidajen ma da kotu ta yi wa KNUPDA tara na zuwa da aka shafa musu jan fenti. To mu ban san me muka yi ba.
Hakanan masu gine-ginen da filaye a wurin sun ba mu kwafin shaidar amincewa da wasu daga cikinsu da ke da filaye a wurin na hauren shanu suka samu daga hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA cewa gwamnatin jihar Kano ta amince musu kewaye wurarensu. Amma abin ban mamaki a cewar su sai ga wannan umarni daga ma'aikatar ƙasa da sufiyo ta jihar Kano.
Kowanne yana da takardunsa kuma dukkaninmu muna da izinin gini. Hatta a wannan gwamnatin ma da ake magana mun ka karɓa approval na gini a cikin ita kanta wannan gwamnatin. To kuma rana tsaka kawai a fitar da takarda cewa an yi revoking ɗin wani guri.
To akan haka ne na tuntuɓi ma'aikatar ƙasa da sufiyo ta jihar Kano, inda wata majiya mai ƙarfi da bata so a ambaci sunanta ba ta ce umarni aka ba su, wato executive order daga sama, cewa su je su shafa wannan jan fenti da ya alamta dakatar da gine-ginen. Hakanan majiyar ta ce babu yadda suka iya tunda dai umarni ne daga sama. Shin ko me doka ta ce akan hakan? Shin tsakanin ma'aikatar ƙasa da sufiyo da kuma hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA wake da alhakin dakatar da gine-gine? Barista Umar Usman Ɗanbaito gogaggen lauya ne masanin dokoki a Najeriya.
A ka'idar shari'a ba haka kawai za a wayi gari a ce an ƙwace mutum waje kuma za a zo a rusa ba, sai an bi matakin da doka ta zayyana. Kuma yana daga cikin irin matakan da doka ta zayyana cewa shi mai wajen sai an fara shi ma ba shi notice a rubuce, sannan kuma bacin an ba shi a rubuce a ba shi compensation, diya ta development da Ginin da yi ko bishiyoyi da idasa a wajen. Sannan duk ɗaya daga cikin wannan ƙa'ida idan aka kauce ta, to a shari'a ƙwacewar da aka yi da duk wani mataki da zai biyo baya ba halattacce ba ne.
A cikin watan Disamba na shekarar 2023 da ta gabata ne dai rahotanni suka ce gwamnatin jihar Kano a bisa jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta amince da ta biya diyyar naira biliyan 3 ga waɗanda suka mallaki gine-ginen da aka rushe a masallacin Idi bayan da kotu ta yi hukunci a kai. A wancan lokaci ƙungiyar 'yan kasuwa da suka mallaki gine-gine a masallacin Idi sun yi zargin cewa akalla 'yan kasuwa guda 30 ne suka rasa rayukansu a sakamakon ruguje gine-ginen na masallacin Idi, a inda kuma aka yi asarar akalla naira biliyan 260. Shin idan har ta tabbata su ma gine-ginen hauren shanu da na hauren wanki ruguje su gwamnati za ta yi, asarar rayuka da dukiya ta nawa za a yi? To a rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu za a je da wata budurwa take laliban mijin aure bayan da ta koka da yadda a baya samari da dama suka riƙa guje mata daga sun fahimci cewa tana da haƙora gatso. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai na ga leƙa Gaida, inda kwamitin tsaro na Gorubawa Block a bisa jagorancin Abdulmalik Isa ya koka da yadda barayi da makamai suka riƙa sumar da 'yan kwamiti, inda a yanzu haka huɗu daga ciki ke a asibiti tare da raunata wasu da dama.
Mun haɗu da gangin barayi akalla sun kai su kusan 50. So bayan sun ɓalle wasu shaguna muka yi kansu. So cikin rashin nasara dai su ma suna da makamai, muka ɗan fafata da su domin kare kai yadda suka bullo mana. So Allah ya nufa kuma muka samu wannan akasin dan sun kwantar da mutanen mu, akalla mun kai mu uku, wanda suka tsara sun kai su huɗu. So akalla da ni tunanin da nake ma ban tunanin zan rayu ba gaskiya, dan sama da mutum 10 ne suka hau kaina suna sara na. Akalla kaina akwai sara ya fi takwas, banda gefen ido na da karaya da na samu. So amma wannan al'amarin fa ba zai sa mu fasa ba, dan mu mun fito bakin daga ko rai ko mutuwa.
An ce barayin da kansu suka riƙa ihun neman ɗauki, da zarar kuma mutum ya fito kawo ɗaukin sai su barayin su rufe shi da duka.
Da haka suna kiran ɓarawo ɓarawo. Wallahi na fito na kawo gudunmawa suka sa kokara da adda suka sassare mu.
Sunana Faisal Yusuf Muhammad Gaida Goro Babulo. Abin da ya faru jiya da daddare misalin ƙarfe 3:15 da mutum ɗaya ya fara towa kusa da ni, yana zuwa da ya fara linka min kokara aka. Na yi ihu dai haka, Allah ya sa dai ya bar ni, na juya da gudu na koma gida. A nan na yadda waya ta kifa ta Nokia da makulli na na gida. Sai daga bisani mutane suka firfito, aka zo aka ɗauke ni da kwamanda ɗin, shi ma an sare shi aka har ya samu karaya a hannu, muka tafi asibiti. Yanzu ma a asibitin muke.
A yanzu haka dai akwai 'yan kwamitin bijilanti na Gaida akalla guda huɗu a gadon asibiti, kuma dukkaninsu da munanan raunuka.
Mun fito da mun ɗauki, sai na ga wani ɗan uwanmu a nan a faɗi, an dake shi a faɗi. Kafin an kai an haske da fitila ne an buga mun ƙarfe a fuska. To daga nan dai haka dai aka ta yi, wani ma abokin wani ɗina sai ma suka dake shi, mun tafi neman taimako, Allah da bai sa an samu ba. Haka dai har suka cimma mutane.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, bai ce komai ba akan batun. Sai dai a farkon makon nan rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce kotu ta yanke wa mutane 100 da guda shida hukunci daga cikin matasa guda 149 da 'yan sanda suka gurfanar a gaban kotu a bisa tuhumar su da ayyukan daba da kuma raunata al'umma. To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu, inda wata budurwa ta ce da so samu ne ai da za ta so ta samu mijin aure a maimakon yadda a baya-bayan nan duk saurayin da ya je wurinta yana son ta kuma ya fahimci cewa tana da irin haƙoran nan gatso, to shikenan sai su daina zuwa.
Na zo neman mijin aure ne wanda Allah ya zaɓan min, ina buƙata ko saurayi ko dai mai mata, kuma dai wanne na gari dai nake fata Allah ya kawo.
Ke budurwa ce ko bazawara?
Budurwa ce.
Amma ai wani zai mamaki ya ce su 'yan mata ma da suke da kunya, ina ke na fara tunanin cewar ki zo rediyo ki ce kina neman mijin aure.
Na faɗa maka ai saboda tawayan haƙori ne shi yasa.
Kamar ya tawaya haƙori, me ya faru ga haƙorin naki?
Haƙorin ne ya ɗan yi gaba guda biyu shi yasa.
Kamar gibi ne da ke?
A'a, kamar dai wanda ake cewa dai gatsa dai. Gatsu.
Gatsu.
Eh.
Ke kamar irin gatso ɗin nan ce haƙorin ki ya ɗan yo gatso haka?
A'a, in na rufe bakina ma ba wanda zai ce.
Su samarin in suka zo suka gani sai su ce ke gatso ce?
A'a, tafiya dai suke yi sai in ji labari daga baya. Sun ce ai haƙorinta ya ɗan yi gaba, kowa yana so kuma matar shi ya haƙorinta a jere, to ni kuma kaga ya ɗan karkace. Shi ne dai wannan.
To amma misali ai yanzu an ci gaba, za ki iya zuwa asibitin haƙori a gyara miki haƙorin ko a miki menene da sauransu ko?
To kuma ga yanda Allah ya yi ni kuma in na je ai kamar na Na kauce halittar Allah ne. Gara na bashi yanda Allah ya ni, wanda yake so na tsakani da Allah a haka ya aure ni.
Wannan budurwa wankan tarwaɗa ce wadda kuma bata so a ambaci sunanta ba, ta ce shekarar ta 22 da haihuwa a duniya, kuma ta ma kammala karatun sakandare a nan jihar Kano.
Wallahi samarin sun fa a irga. Wallahi suna da yawa, da masu aure da samarin dai da masu matan, kowa yana zuwa. Duk wanda ya zo kuma sai ya tafi.
To ko dai dama ba don Allah suke son ki ba.
To Allah masani. Amma dai wasu dai gaskiya tsakani da Allah wasu da gaske suke zuwa. Dalilin dai shi yasa suke tafiya.
To yanzu iyayenki kin faɗa musu?
Na gaya musu.
Mahaifanki duk suna nan?
Suna nan da rai amma sun tsufa.
To ai misali da ko su ai za su iya nemo miki mijin aure tunda ana yin haka a bisa al'ada ko?
Eh, ana yi. Amma dai kawai dai sun bar mu, yanzu dai mu muke zaɓa da kanmu.
To akwai ai hukumar Hisba nan, me yasa baki je hukumar Hisba ba ko suna da zaurawa su nemo su baki, ko kuma ki samu wani jami'in Hisba ma a cikin su, tun daga manyan mutane nan, ga su Ismail nan na Hisba, ga su Sheikh Ustaz Yahaya Alhassan, ga su Bayero, ga su Bisa, duk ga su nan duk a Hisba.
Na zaci dai gidan rediyo ɗin dai ake zuwa shi yasa.
Wannan dai ba shine karan farko ba da hakan ke faruwa, domin koda daga ɓangaren maza akwai waɗanda kan ce burinsu shine su samu mace mai kuɗin gaske su aura, kamar yadda aka taɓa ji a ranar 11 ga watan 1 na shekarar 2021.
Shekarun ka nawa a duniya?
Shekaru na 45.
Haba da Allah, ai kai ai ina ga zaka kai 60 ko 70.
A'a, ba zan 60 ba, zan 70 ba.
Waɗannan haƙoran fa da baka da su.
Na hau babur ne, yaro ya goya ni. Muna tafiya muka faɗi, na gabci kwalta da haƙori na suka zube gaba ɗaya gurin. Bukata rayuwa ta ina son samu mace mai kuɗi ina aura.
Me yasa kake son ka aure mace mai kuɗi?
Yauwa, to saboda mai kuɗi ita tana kamun ka zo ka ce ka nemo, ka zo ka ce gashi. Ita kuma a tunaninta za ta ɗan juya ma ta kula da gida ta gyara kamun ka zo ka ce ga abinta. Shi ne biyan bukatuna.
To a haka ma babu wanda zai dubi wannan budurwa ya ce gatsoce, domin bakin nata ma wushirya take da ita a maimakon yadda ake tunanin gatsoce. Kuma ga dukkan mai santa idan har ya zo to za mu miƙa su ga hukumar Hisba kafin sada su da juna domin tantancewa da kuma ɗaukar mataki na gaba. Masu hikima dai na cewa ai matar mutum kabarinsa. To yanzu kuma sai rahoton gane mun hanya. Inda a makabartar Ɗan Maliki da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso aka hangi wata mata ta shiga cikin makabartar tare da binne wata gundumemiyar laya da kuma wasu kwaikwayen zabi. Ga dai yadda Salisu Aliyu Gamoji ya gana da shaidun gani da ido.
Kana tare da Muktar. Wata mata aka samu ta zo ta haka kabari ta binne wasu kwaikwaye guda uku da wata takarda da rubutu a jiki.
Menene za ka fahimtar abin da aka rubuta a jikin?
Wallahi ni ba abin da zan gane, cinye hima za mu wallahi.
Wai shi gwan?
Eh mana, mu ga me zai yi ba.
Baka tsaro wani abu same ka?
Wallahi ba abin da zai faru wallahi, sai alheri.
Hakanan shaidun gani da ido da suka yi dafifi a gaban makabartar sun ce a cikin takardar da aka yi layar duka an yi mata rubutun Arabiya, ga kuma kwaikwayen nan da aka haɗa su da layar aka kuma binne a jikin wani kabari.
Kina tare da Zuwaira Sabi'u.
Yanzu a matsayin ki na mace, me kike ganin me take nufi?
To mu dai muna nufi ko mugun abu take nufi da shi isa ta zo ne. Mu dai muna neman tallafi ga masu da shi shugabanni, don Allah su taimaka su gine mana wannan makabarta. Tallafa mana, bayan Allah ne ake binnewa. Tunda gaskiya ba yau ne kaɗai ba.
An taɓa yi?
Eh, an taɓa yi wallahi, mahaifa ma an binne a nan. Yanzu dai muna neman tallafi don Allah a zo a kewaye mana ita.
Wannan dai ba shine karan farko ba da ake gano mata na shiga cikin makabartar ta Ɗan Maliki tare da yin binne-binne a cikinta. Domin koda a ranar 29 ga watan 4 na shekarar 2022 sai da aka gano wata katuwar wuka da jan kyalle da kuma wata katuwar doya da aka binne a jikin wani kabari.
To kawai sai muka ga sa doya da sabuwar wuka fil, muna tonawa sai muka ga laya kan tamemiya, muna warwarewa sai muka ga jan kyalle an yi masa rubutun ajami, an yayyafa mai wani abu kamar ruwa dai ko dai mai dai, ban dai gane dai ko me ba.
Yanzu ya kuke da doyar?
Doyar wani aka ba ita ya tafi da ita, muka ce kawai je ya cinye ta.
Kuma cinyewa zai baya jin tsoro?
To wa ya sani dai.
Malam Halliru Umar da aka fi sani da Malam Baffa a yayin ganawarsu da Salisu Aliyu Gamoji ya ce yin hakan haramun ne.
Abu da wannan mata ta yi yana cikin abubuwan da suke na shirka, wato haɗa Allah da wani, musamman in mun yi duba da cewar wannan abubuwa abubuwa ne da bokaye suke bayarwa a yi a sa a kabari ko a sa a bakin mamaci ko kuma a fasa cikin mamaci a saka, ko dai wasu abubuwa masu kama da wannan. Kuma duk wanda ya wannan yana ƙoƙarin nuna cewar abin da Allah ba zai iya masa ba yana da wani wanda zai iya mai, ma'ana yana ƙoƙarin ya kawo wani a makwafin Ubangiji, wanda wannan shirka ce kai tsaye.
To da yake an ce idan har da rai da rabo kana mai nema na nan tare da samu, ya sanya wata mahaifiya mai suna Hafsatu take neman ɗaukin al'umma dangane da ɗanta Muhammad Murtala da aka yi garkuwa da shi a hanyar Abuja, wato akan hanyar sa ta tafiya tirani na tura kurar ruwa.
Yaro na da aka ɗauka a kinafin kuma na zo a gidan rediyon nan neman taimako a taimaka mana.
Yaushe aka ɗauke shi?
Gaskiya kai wata 2.
Ya sunansa?
Murtala.
Ya aka yi aka ɗauke shi?
Ya tafi wajen nema ne abinci.
Wajen wanne daji aka ɗauke shi?
Dajin wajen Abuja.
A cewar Hafsatu, waɗanda suka yi garkuwa da ɗan nata sun buƙaci naira miliyan 1.5 a matsayin kuɗaɗen fansa, wanda kuma ta ce ko kama sayar ba su da shi.
Suna sa a ba su kuɗi, da suka ce mana a ba su miliyan 1. To mu dai muna nan dai muna ta roƙon Allah, ana ta addu'a a gani.
Wannan dai tamkar 'yar manuniya ce cewa akwai sauran rina a kaba ta fuskar rashin tsaro a hanyar birnin tarayya Abuja. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce, amma mun ji daɗin buɗe boda da aka yi, Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saƙo daga Halima Nura Kantama. Masu ba da taimako Allah ya saka da alkhairinsa, saƙo daga Sayyada Ummita Awwal Sharifai. Ya kamata gwamnati ta taimaka wa Zabiya, saƙo daga Maman Hanifa da Ruƙayya Hotoro. Ya kamata iyaye suke kulawa da 'ya'yansu ƙanana, saƙo daga Maryam Usman Tinshama. Ka rasa 'yar wanda za ka yi garkuwa da ita sai 'yar maƙwabcinku? Saƙo daga Jamilu Abban Amir Walawa. Zabiya muna addu'ar Allah ya baku miji baƙar fata, saƙo daga Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai. Iyaye dan Allah ake kulawa da 'ya'ya, saƙo daga Fatima Muhammad Adam Gandun Albasa. Su kuwa saƙonnin Salisu Isa ya kasai da na Zaharaddin ɗan Sumal Sheka ɗan Fodiyo, da na Abdulhamid Alhassan ‘yan Gizo, da na Adamu Jikan Baba Darma, da na Yahaya Jibrin Dausayi Gezawa, da na Abubakar Moro Kwasangwami, da na Maman Arif Tsamiya Babba, da kuma saƙon Yakubu Aucanawa Ikara jihar Kaduna. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu, tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga masu buƙatar taimako.
Ni na matsalar mara lafiya ne, Asma Khadija Muttaka.
Me yake damunta?
Asma kuma tana yawan ta da wannan ruwan ma da aka so uku tana tashi. In ta tashi sai mu ɗauke ta rangarangar mana kai ta asibitin Murtala. To kuma yanayin rayuwa kuɗin magani ne babu. Da yasa muke neman taimako wannan Allah ya sa zai iya taimaka na. Kuɗin maganin 14,400 shine aka rubuta a jikin katin.
A ina kuke baba?
Gandun Albasa. Da Allah ya taimaka.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.